أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul An'am, muna aya na 43 daga cikin Suratul An'am. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtagiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna minal jahilin. Ayan da Allah Ubangiji yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baban tasliya da rarrashi, Allah yake ce wa manzon Allah, idan abin da suke yi na kafirci da abin da suke yi na izgili da abin da suke yi na butulcewa ma abin da kake kawo musu na ayoyin Allah ya yi maka nauyi, idan abin da suke yi ya maka nauyi ya Rasulallah, idan kana da ikon ka shiga ramuka, ma'ana ka kutsa cikin ramukan ƙasa, ko kuma ka hau kwaranga ka je sama ka zo musu da aya, to ba za su taɓa shiryuwa ba. Idan Allah ya so zai tara su akan shiriya ga baki ɗaya. Don haka kar ka zamo daga cikin waɗanda wato suka ba su fahimci ko suka jahilci hukuncin da Allah Ubangiji, wato hikiman Allah Ubangiji cikin hukuncinsa. Wanda malaman tafsiri da yawa sun ce irin waɗannan ayoyi ana magana ne da manzon Allah, amma ana nufin al'umman manzon Allah. Dan manzon Allah hasha ya nisanta a ce manzon Allah zai zama cikin wanda suka jahilci hikiman Allah, suka jahilci al'amarin Allah, suka gagara haƙuri akan al'amarin Allah. A bayyane yake cikin ayoyin Alƙur'ani yadda manzon Allah yake damuwa da son mutane su samu shiriya. Har a wani aya Allah yana ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba da ka shiryar da wanda ka ga dama ba. Allah Ubangiji shine yake da ikon ya shiryar da duk wanda ya ga dama. A nan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da zai fassara wannan ayan sai ya ce wato shi shiriya ƙofa ne wanda yana da kwaɗo ta waje kuma yana da sakata ta ciki. Idan Allah ya buɗe maka kwaɗon waje, to Annabi Muhammadu kuma shi zai buɗe maka sakata ta ciki. Saboda a wani aya Allah ya ce wa manzon Allah wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai ɗin nan kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wani ayan kuma Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Ma'ana Allah shine in ya buɗe wa mutum kwaɗo, in mutum ya ƙwanƙwasa annabi ya buɗe masa sai ya zamo shiryayye. Dan haka shiriya Allah ke shiryarwa, Annabi Muhammadu ke buɗe ƙofa. Duk wanda Allah ya shirye shi ko Allah Ubangiji ya nuna masa gaskiya, in dai bai fuskanci manzon Allah da kyakkyawan zuciya ba, Allah sai ya haranta masa shiriya gaba ɗaya. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min habibihi al-baghdha'u. Allah baya barin zuciya ta fahimci shiriya in dai zuciyan ta cika da kyaman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ya ce ko da a ce za ka zo musu da ayoyi na mu'ujizozi irin wanda suka nemi a nuna musu na inshiqaqul qamar, irin wanda suka nemi a nuna musu na shaidan bishiyoyi, irin wanda suka nemi a nuna musu na abubuwa, ka nuna musu, kuma bayan ka nuna musu sai suka ci gaba da kangarewa, suka ci gaba da taurin kai. To Allah ya ce duk ayan da suka gani ba za su yi imani ba. Walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda, da Allah Ubangiji ya so da zai tara su gaba ɗaya akan shari'a. Fala takunanna minal jahilin, kar ka zamo cikin waɗanda suka jahilci hukuncin Allah Ubangiji cikin A hikiman Allah Ubangiji cikin zantar da hukuncinsa. Inna ma yastajibu allazina yasma'un. Sake maimaita wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموت يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Inna ma yastajibu allazina yasma'un wal mauti yab'asuhumullah thumma ilayhi yurja'un. Allah Ubangiji ya ce inna ma yastajibu allazina yasma'un, masu jin ayoyi wanda Allah ya rufe, wato ya buɗe rufin da yake zuciyansu. Allah ya faɗa mana aikata Allahu ala qulubihim ala sam'ihim ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Allah ya rufe zuciyan, ya yanke, ya rufe kunnan, duk ayoyin da aka faɗa ba za su ji ba. Ya saka rufe a idan, duk ayoyin da suka gani ba za su yi imani ba. To waɗanda suke amsa kiran Allah suke imani su ne waɗanda suke ji. Inna ma yastajibu allazina yasma'un, masu ji ai su ne suke amsa kira. Wal mauta yab'asuhumullahu jami'a, matattu Allah zai tada su gabaki ɗaya. Ma'ana waɗannan kafirai da suke ƙaryata cewa za a tashi mutane, to Allah Ubangiji zai tashe su gabaki ɗaya. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka ce almauta anan Allah Ubangiji yana nufin wato kafirai ne Allah ya siffanta su da matattu. Ai ko jahilai ma matattu ne. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Wa fil jahli qabla al mauti mautun li ahlihi wa ajsamuhum qabla al quburi quburun wa laysa lahum hina an-nushuri nushuru. Jahilai matattu ne, kafin su mutu ma matattu ne su. Shi yasa wasu suke cewa idan kaga malamai suke cewa in kaga jahili ya kwanta kai kabbara huɗu a kansa sabila da macacce ne shi. Sai wasu suka ce wal mauta yab'asuhumullahu, kafiran ne Allah ya sifanta su da matattu. Idan kuma an ɗauke shi a haƙiƙa, wal mauta Allah yana nufin waɗanda suka mutu, Allah Ubangiji zai tashe su ga baki ɗayansu. Summa ilaihi yurja'un, sannan zuwa ga Allah za a komar da su, Allah ya musu hisabi, ya yi ma kowa hukunci da abin da ya aikata, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, jaza'an adlan wala yazlimu rabbuka ahada. In alheri ne mutum ya samu alheri, in sharri ne mutum ya samu sharri. Hukunci na adalci da Allah ba zai zalunci kowa ba. Yau muna tare da babban ɗan uwa a Sheikh Abul Fatih Sani Attijani Zakin Faila, wanda ya bakunce mu a wannan rana wajen gabatar da tafsiri. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa yarda, Allah Ubangiji ya ji kan magabata, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا سكتشي لولا نزل عليه آية, me yasa ba da a saukar masa da wani aya ba, a saukar da wani abun mamaki, a saukar da wani azaba? Tunda sun ƙi yin imani, to me yasa ba da a saukar da wani azaba, wannan azaban ya zo ya yi mai kan uwa da wabi ba? Sai Allah ya ce qul inna Allah qadirun ala an yunzila aya. Ka faɗa musu ya Rasulullah, Allah yana da ikon ya saukar da aya, walakinna aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba su sani ba. A nan a baya mun karanta ayoyin da suke ikirarin cewa me yasa ba da a turo annabi da mala'ika ba, idan mala'ika ya zo yana gargaɗi wa mutane akan su yi imani da annabi, in ba su yi imani da shi ba ya saukar musu da azaba.
Allah ya ce to ai ko mala'ikan ma aka turo, to ai za a sa mala'ikan ya zo a suran mutane ne. Kuma ma idan ma an turo mala'ikan, wala labasna alaihim ma yalbisun, irin kokwantan da suke samu da ruɗanin da suke samu sai sun ci gaba da samu, mala'ikan ma sai sun karyata shi. To kullum abin da suke ikirari shine a nuna musu aya, a saukar da wani dalili, a'a a saukar da azaba, a'a in ba su yi imani ba kawai Allah ya fishi da su, ya tabbata cewa shi manzon Allah ne. To amma ba su san cewa idan Allah Ubangiji ya saukar da aya, ya saukar da mu'jiza, lokacin da kafirai suka tambayi mu'jiza Allah ya saukar musu kuma suka ƙi su yi imani, to Allah Ubangiji halaka yake saukarwa da azaba wanda da ta zo ta yi mai kan uwa da wabi, ta game da kowa da kowa. Kamar yadda mutanen Annabi Salihu suka tambayi a kawo musu aya, kuma suka ƙirƙiri irin ayan da suke so a kawo musu. Suka ce su so suke yi taguwa ga ta nan ta yi naƙuda take, ta ɗauki ciki ta yi naƙuda, kuma taguwan ta haifi raƙumi. Kaga wannan a hankali ba abu ne ɗabi'i ba, ba abu ne da yake cikin tsarin yadda Allah Ubangiji ya halicci halittu. A ce jamadat, kamar misali dutse, duk da dutse ba daskararren abu ba ne ko ba sandararren abu ba ne, su ma suna motsawa. Allah Ubangiji ya san irin motsawan da suke yi, amma ba yanda da a yi jinsin dutse shi kuma ya aiko jinsin dabba na raƙumi. Amma suka tambaya, Allah ya amsa musu. Take dutse ya yi naƙuda ya haifi raƙumi. Suka sake ce raƙuman da taguwan da dutsen ta haifa ita ma ta ɗauki ciki ta aihu take. Ta ɗauki ciki ita ma ta aihu take. Annabi Salihu ya ce to wannan taguwan fa ayar Allah ce. Hazihi naqatun lillahi lakum aya fazaruha ta'kulu fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun qarib. Wannan taguwan ta Allah ce, ku bar ta ta yi kiwo a ƙasan Allah, kar ku shafe ta da wani abu sai azaba mai tsanani daga Allah ya sako muku. To daga nan sai suka ci gaba da kulle-kulle, suka ci gaba da kulle-kulle, sai kuma ita wannan taguwar ta zo musu da jarrabawa. Ya zamanto rabon kwanaki suke yi, ranan da taguwar ta fito to ba za su ɗibi ruwa ba kwata-kwata, sai dai su tatsi nonon wannan taguwa. Wannan ranan taguwan ita za ta shanye ruwan gaba ɗaya. Ranan da kuma bata fito ba su da su ɗibi ruwa. To dalilin wannan suka yi ta ƙoƙari, daga ƙarshe fa kazzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim sawaha wa la yakafu uqbaha. Suka ƙaryata shi. Kuddar ya je shine shaƙiyi, wato mafi shaƙiyanci cikin wannan mutanen, ya je ya soke raƙumin. To daga nan kuma Allah Ubangiji sai ya saukar musu da azaba. Suka ga ga girgije ya haɗu alaman da a yi ruwan sama, suna ta murna, suna ce haza aridun mumtiruna, ga girgije nan da mu samu ruwa. Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bihi rihum fiha azabun alim. Ai wannan abin da kuka gaggauto kiran sama kanku ne, ko kuka kira azaban makanku. To Allah idan ya saukar da aya ba a yi imani ba, to Allah yakan yi intiƙami ne take. Abin da yasa Allah Ubangiji yake sassauta ma wannan al'umma shine Annabi Muhammad. Bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayru munhadimi lamma da Allahu da'ina bi ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umam. Mu dai saboda manzon Allah, Allah Ubangiji ya ɗauke mana duk abin da ake yi na kafirci a zamanin da suka shuɗe, an yi a zamanin manzon Allah. Sun tambayi Annabi ya nuna musu aya na mu'jizan tsagewar wata, in shiga qamar. Annabi ya ce wata ta tsage, wata ta tsage. Busiri ya ce aqsamtu bil qamari al munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasam. Annabi ya kira wata, wata ta sako ta tsage gida biyu. Annabi ya ce ta haɗe ta koma, ta haɗe kuma ta koma. Allah ya ce iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. Akwai kafirin da ya ce ba zai yi imani da manzon Allah ba sai Annabi ya sa bishiya ta yi imani da shi, sai bishiya ta yi magana, bishiyan ta yi magana. Akwai waɗanda suka yi ta neman a nuna musu ayoyi, aka nuna musu ayoyi, musamman Abu Jahal ya ga aya iri-iri, ba ayan da bai gani ba.
Amma shi yana daga cikin waɗanda suka ƙaryata da gangan bayan shiriya ya bayyana musu, gaskiya ya bayyana musu ƙarara. Amma wajahadu biha wasaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, suka musanta, suka ƙaryata saboda zalunci da girman kai. Wai abinda Abu Jahal yake cewa, to yanzu idan dai annabta ya zamanto a cikin Banu Hashim, to mu me aka rage mana kenan? Su suke da siqayatul hujjaj, su suke da kula da ɗakin Allah, yau kuma a ce annabta a gurinsu, ba za mu taɓa yarda ba. Shi yasa ayan da muka karanta a baya, Allah Ubangiji ya ce, mun sani ya Rasulullahi kana jin damuwa akan abubuwan da suke faɗi. Qad na'lamu annahu la yuhzinuka allazi yaqulun fa innahum la yukazzibunak walakinna az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ya ce hakika mun sani ya Rasulullah, innahu la yuhzinuka alladhi yaqulun, abinda suke faɗi yana sa maka damuwa, amma su ba kai suke karyatawa ba, sun san kai ba makaryaci bane. Su suka maka lakabi da as-sadiqul amin. A'a, su suna karyata ayoyin Allah ne, suna musanta ayoyin Allah ne. Dan haka Allah Ubangiji ya ce da suka ce me yasa ba da a saukar da aya ba daga wajen annabi, wato daga wajen Allah, wanda zai nuna annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sai Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, inna Allah qadirun ala an yunazzila aya, Allah yana da ikon ya saukar da aya, walakinna aksarahum la ya'lamun, amma mafi yawan su basu sani ba. Idan ayan ya zo basu yi imani ba, suka kangare, sai wani musiba ya same su. Shi kuma Allah ya ce in dai annabi yana nan ba zai yi azaba ba. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Na'am.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. الله يتي وما من دابة في الأرض، babu wani abun da yake tafiya a doron ƙasa, wala ɗa'irin ko wani tsuntsu da yake tashi a farfajiyan sama, ya ɗiru da yake tashi bi janahihi da fuka-fukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, su al'umma ne irin. Ma farratna fil kitabi min shay, babu wani abin da muka takaita wanda baya rubuce a lauhul mahfuz, ko babu wani abin da muka takaita a cikin wannan littafin face mun kawo shi komai da komai. Summa ila rabbihim yuhsharun, sannan kuma zuwa ga ubangijinsu za a tara su ranar alkiyama. To anan Allah Ubangiji da ya ce wa ma min dabbatin fil ard, idan aka ce dabba shine duk wani abin da yake wato dabba ya dubbu da bi, abin da yake dabo, abin da yake tafiya a ƙasa na daga mutane masu tafiya akan kafafuwa guda biyu, da dabbobi masu tafiya akan kafafuwa guda hudu, da dabbobi masu tafiya akan kafafuwa ƙwaya biyu, da tsuntsu da yake tashi sama, wala ɗa'iri ya ɗiru bi janahaihi. Larabawa sukan yi amfani da kalman wato tsayir a matsayin mutum ya yi sauri zuwa ga aikata wani abu, kaman ka ce wa mutum ɗir ila fulan, ka yi maza maza ka je gurin wani. To anan sai Allah ya wato sai Allah ya sarraha ba wani dabba da yake tafiya a ƙasa ko tsuntsu da yake tashi sama. To kaga wannan ya bambanta, ba ana nufin cikin abin da yake tafiya a ƙasa yayi gaggawa bane, a'a, ana nufin tsuntsun da yake tashi yayi shawagi cikin sama, wanda Allah ya ce awalam yarau ila tayri fawqahum safati wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Tsuntsayen nan da suke tashi sama suna shawagi, kuma a ga sun kame, su buɗe fukafikinsu su kame, amma babu abin da yake hana su gabarin faɗowa idan ba Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. To Allah ya ce kowace dabba a wannan farfajiyar duniya, in an ce dabba a nan wajen ana nufin da mutum, mutum shi ma yana ciki, dabbobi su ma suna ciki.
Domin shi ma mutum nau'i ne na dabba. A wani ayan Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ba wani halitta wanda yake ƙasa, wato cikin abin da suke tafiya a ƙasa, face illa ala Allah rizquha, arzikinta yana gurin Allah, wa ya'lamu mustaqarraha, Allah ya san makwancinta, wa mustawda'aha, da gurin da za ta je, kullun fi kitabin mubin. Komai yana rubuce a gurin Allah, yana cikin littafi mabayyani. To nan da Allah ya ce wa ma min dabbatin, ana nufin duk abin da yake dabo a ƙasa, mutane suna ciki. Wala ta'irin, ko tsuntsu da yake shawagi a sama, ya tsiru bi janahihi, wala ta'iri ya tsiru bi janahihi, ko tsuntsu da yake shawagi a sama, illa umamun amsalukum. Su ɗin nan ba wani abu ba ne face al'ummatai ne irin. Ma farratna fil kitabi min shay. To a nan Allah Ubangiji da ya ce tsuntsaye da dabbobi da komai al'umma ne irin ku, yana nuna cewa a kowasu jinsi na halitta suna da tsarin yadda suke gudanar da rayuwansu, suna da tsarin yadda shugabanci a cikinsu, suna da tsare-tsare irin yadda mutane suke da tsare-tsare a jinsin halittun Allah. Kiyashi da muke ganin su suna da shi ai. Ba kiyashi ba ne suna tafiya sai ga Annabi Sulaiman da runduna za su tafi roƙon ruwa. Shugabansu take ce, ya ko taron kiyashi, maza maza ku tafi cikin gidajenku domin kar Sulaiman ya zo da rundunansa. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kar Sulaiman da rundunansa su zo su yi tahtimin ku. Har masana suke cewa lallai alqur'ani maganan Allah ne, kuma alqur'ani akwai hikima a cikinsa. Saboda Allah Ubangiji da ya ce la yahtimannakum, turawa da suka zo suka yi bincike daga baya sai suka gane jikin da yanda aka halicci kiyashi jikinsu glass ne. To shi kuma glass shine ake masa tahtim. Ba a ce wato kar Suleiman ya murkushe ku ko kar Suleiman ya kakkashe ku, he la yahtimannakum, kar Suleiman ya zo ya wato ya muku tahtim. Sai aka ce ai jikinsu nau'in jikin kiyashi da tururuwaye, nau'in jikinsu glass ne. To haka a cikin sauran dabbobi, zuma su ma suna da tsarinsu inda suke rayuwa. Akwai sarauniya, akwai tsarin tafiye-tafiye da suke, har irin su shaho, su balbela, su shamuwa, da aka ga lokacin damuna da aka gansu tari guda sun taho sun je zuwa ga yadda za su je. Saboda haka kowace dabba a doron duniyan nan da ake ganinta da halittun Allah ga baki ɗaya al'umma ne su ma iri-iri, kamar yadda mutane suke al'umma al'umma, to haka su ɗin ma al'umma al'umma ne. Sufyan ibn Uyayna ya ce abin da wannan aya take nunawa, ma min sinfin min ad-dawabi wat-tayr illa fi an-nasi shibhun minhu. Ba wasu nau'o'i na dabbobi da tsuntsaye sai face a cikin mutane ka samu akwai masu kama da su. Yace faminhum man ya'adu kal asad, akwai wanda yake ƙetare iyaka, yake da jarumta, yake da kutsawa kaman zaki. Ai ga zakin faila ne, mun san yadda yake i'tida'i, ko in ce yake yin i'tida'i bi misli ma'udiya alaina, ga waɗanda suke taba janabin manzan Allah da wanda suke taba janabin bayan Allah. To akwai manya adukal asad, wa minhum man yashrahu kal khinzir, akwai wanda yake da kazanta kaman alade. Wa minhum man ya'wi kalkal, akwai wanda yake haushi kaman kare. Wa minhum man yazhu kal tawus, akwai wanda yake da takama kaman dawisu. Ma'ana duk yanda kaga sinifin mutane da irin ɗabi'un mutane, to a dabbobi akwai masu irin wannan ɗabi'un. Shi yasa masana suke cewa kar wani abu ya ruɗe ka dan kaga kana da wannan baiwan, ma dama kai ba mai ilimi ba ne. In kana jin kana da ƙarfi ne da jarumta, zaki yana da ƙarfi da jarumta kuma a cikin dabbobi yake. Idan kana ji kana da kwalliya ne da takama, ɗawisu tana da kwalliya da takama kuma a dabbobi take.
In kana ji kana da kyauta ne da karamci, shanu suna da kyauta da karamci, kullum aiki suke yi kuma tatsan madararsu ake yi ake sha. Da abin da mutum ya bambanta da dabbobi shine da ilimi. Ilimi shine abin da ya bambanta mutum da dabbobi. Amma duk abin da zaka kira ma kanka na wani baiwa da wata karamci, to a cikin dabbobi akwai wanda Allah ya musu irin wannan baiwan, Allah Ubangiji ya musu irin wannan karamcin. Dan haka Ibnu Uyaina ya ce duk abin da ka samu a cikin mutane, to da ka samu makamancin wannan abin cikin dabbobi. Da ka samu jarumai a cikin mutane, to a dabbobi akwai jarumai. Da ka samu ƙazamai a cikin mutane, to a dabbobi ma akwai ƙazamai. Da ka samu masu taƙama a cikin mutane, to a dabbobi ma akwai masu taƙama. Da ka samu masu haushi, masu ihu a cikin mutane, to a dabbobi ma akwai masu ihu, su ne karnuka. Don haka ba a auna mutum da wato ƙarfinsa, ko a auna shi da adansa, ko a auna shi da kazansa da kazansa. Ana auna mutum ne da iliminsa da kuma hikimansa da kuma tsoron Allahnsa. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma dan kana da wata baiwa, in dai babu tsoron Allah, babu ilimi a ciki, to wannan baiwan zaka iya samun ta a ko ina ma. Wannan shine ma'anan mumasala din, inji Ibnu Uyaina, yace da Allah Ubangiji yace illa umamun amsalukum, sai al'umma ne face su ire-irenku. Ma farratna fil kitabi min shay, ba mu taƙaita komai ba a cikin wato wannan littafi, ba mu tozarta komai ba, komai sai da muka kawo shi. Alkitab, wasu sun ce lauhul mahfuz ne, saboda lauhul mahfuz shine wato allan da Allah ya rubuta abin da zai faru da abin da zai zo tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta. Duk da wasu suna cewa akwai lauhul mahfuz, akwai lauhul qudra. Lauhul mahfuz shine abin da aka rubuta wanda ba a canja shi. Shi kuma lauhul qudra a wato shine abin da aka rubuta wanda ana iya canja wannan abu. Allah zai iya canja abu a lokacin da ya ga dama, sa'ilin da ya ga dama, amma kuma ba canjawa irin na masu aƙidan bada ba. Aƙidan bada irin aƙidan nan na falasifa da Yahudawa. Tabbiruna ahlal kitabaini min aina atakum taslisukum wal bada'u. Bada shine wani aƙida na Yahudawa da suke cewa, ko ku aƙidan falasifa ba suna da wannan aƙidan, wai abubuwan da yake faruwa akwai abubuwan da shi kansa Allah bai san abin da su faru ba, sai da abubuwan suke faruwa Allah ya san waɗannan abubuwan. Daga bada, wato wannan abun yana zuwa ne a lokacin da abun yake faruwa Allah Ubangiji yake sani. Ba irin wannan ba. A'a, Allah Ubangiji yana canja abin da ya so a lokacin da ya so. Yakan ƙara wa mutum tsawon kwana dalilin wani aikin alkhairi. Duk da wasu daga cikin malamai sun ce idan an ce za a ƙara wa mutum tsawon kwana, ba ana nufin kwanakin da yake rubuce wanda aka rubuta da a ƙara wannan kwanakin bane, wanda wayi umaru bi katbi ajlihi wa rizqihi wa shaqiyyin am sa'idin, arzikinsa da ajalinsa duka an rubuta tun ran da mutum ya zo duniya. Sai wasu suke cewa to ai idan an ce an ƙara wa mutum tsawon rai, ana nufin an ƙara masa albarka cikin kwanakin da aka bashi, an ƙara masa muwafaƙa da dacewa a cikin kwanakin da aka bashi. To amma wasu kuma sun ce a'a, physical da gaske ne Allah Ubangiji zai ƙara kwanan mutum, mutum in zai mutu yau Allah Ubangiji ya mayar sai shekara kaza zai mutu. Za mu samu da akwai wanda wata mata da ta yi hijira, bayan ta yi hijira ita da ɗanta ƙwaya ɗaya, ɗan sai ya mutu. Bayan ya mutu ta zo gurin manzon Allah, ce ya Rasulullahi, na yi hijira ne saboda Allah da kai, gashi kuma ɗan ɗana ƙwaya ɗaya ya mutu. Annabi ya ce ya kike so a yi? A roƙa masa aljanna. Ta ce a tayar da shi ya Rasulallah, ai kai annabin Allah ne. Annabi ya ce yana ina? Aka je gurin da yake. Annabi ya ce ka tashi, kuma ya tashi ya rayu. Kaga wannan ai cikin abin da Allah Ubangiji ya rubuta wa Annabi Muhammad ne, ko na girmamawa da kuma bashi tasrifi cikin halittun Allah gabaki ɗaya.
Akwai wani kissan da na taba ba da wannan kissan. Akwai wata mata, dan yana daga cikin kisoshi masu ban mamaki da suke nuni zuwa ga aikin alkhairi. Alkhairu abqa wa in qala zamanu bihi wal sharru akhbasu ma aw aita min zadi. Shi alheri abu ne da yake wanzuwa. To wannan kissan da zan bamu yana da alaka da wato aikin alheri da kyautatawa mutane. Sai wani babban attajiri yana fama da jinya, ya tafi ƙasan Turai, aka gane yana da kansa, kansan da ba zai yi ya rayu ma zuwa wata 3 ba, sai dai kawai ya yi ta karɓar magani dai kuma ya jira lokaci ya yi kawai. Amma kansan chronic ne, ya riga ya yi muni. Ya ce to shi zai dawo. Ya dawo ƙasansa Suriya, ɗan ƙasan Suriya ne, ya karɓi magani, ya bar kamfani, ya bar ofis, ya dawo kawai a iya gida yake zama, kuma yana fita masallaci dukkan kamsu salawati, wai yana son ya samu tun daga abin da aka faɗa masa. Kuma su waɗannan Allah ya musu buɗi cikin wato ilimin fahimtan abin da zai wato abin da ya shafi jinya da likitanci, sai yake ganin kawai zai nemi lahirarsa a sauran abin da ya rage masa. Sai in ya fito zai je masallaci kullum, ya wuce ya wuce, kawai ran nan zai shige sai ga wata mata tana halin damuwa, kamar tana kuka, ita da wani mutumi suna magana. Ya shige dai ya shiga masallaci, da ya fito sai ya sake ganin matan tana zaune ita ɗayanta kuma ta ci gaba da kuka. Sai yana tunanin to wannan mutumin mijinta ne, me ya faru? Sai ya ce a kira ta, aka kira ta, ya tambaye ta, ya ce me ya faru da ku, me ya faru? Na ganki kuna tsaye yanzu kuma na ganki ke ɗaya. Ta ce marayu nake da su, ba mu da abin da za mu ci. Shine na tambayi wannan bawan Allah ya mana taimako da abin da za mu sa a bakinmu yau, sai kuka suke yi. Sai ya ce ba zai taimake ni ba sai ya yi lalata da ni, sai ya yi zina da ni. Shine na ce ni kuma ba zan yadda ba, ba zan ba shi kaina ba. Shine na zauna ni ɗaya ina cikin damuwa. Da ya ji bayanin ta sai ya ce a ina adres ɗin ke? Ta ce waje kaza ne. Ta ce to ki je gida. Ta koma gida. Yasa aka yi mota na kayan abinci aka kai mata, sannan aka mata salari a kamfaninsa. Duk lokacin da kayan abincin ya ƙare kawai da ta sanar za a kai mata kayan abinci, kuma duk wata wannan salarin kawai ana bata shine faman daga kamfaninsa. Mutumin da ana maganan da ya rasu wata ɗaya, sai ga shi shekara ɗaya bai rasu ba, shekara 2 bai rasu ba, shekara 3, sai da ya shekara 10 tun rashin lafiyan ma an nema an rasa. Aka ce shi kenan. Wata rana ranar Juma'a sai aka kai mata abin da aka saba kai mata na wannan tallafin da kuma salarin da take gani. Da aka kai mata sai ta ce ai dama tana shirin za ta je ta samu iyalan wanda suka yi wannan taimakon ta musu godiya, ta sanar da tu cewa akwai dukiyar mijinta wanda Allah Ubangiji ya kaddara aka ba su shi, yanzu suna cikin walwalar rayuwa da farin ciki. Don haka wannan alkhairi a ba ma wasu, su yanzu Allah ya kawo musu buɗi. A ranan da ta sanar da cewa ta samu wadatuwa ga barin wannan abu da ake turowa, a ranar wannan bawan Allah ya mutu. Ga alaman cewa kyautatawa ɗin shine ya riƙe rayuwansa. To shi ma kyautatawa mutane yakan sa mutum ya yi tsawon kwana. Shi yasa kaman a hadisai akwai wanda suka ce gaishe da mara lafiya ma yakan sa mutum ya yi tsawon kwana, da sauran ire-iren abubuwa na aikata alkhairi na sada zumunta duka suna sa mutum ya yi tsawon kwana, sada zumunci da ire-irensu. To Allah da ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu takaita komai ba a cikin littafi. Wasu suka ce lauhul mahfuz ne, wasu suka ce alqur'ani ne, sabila da alqur'ani a cikinsa akwai komai. Alqur'ani akwai labarin wanda suka shuɗe, a alqur'ani akwai labarin wanda za su zo a gaba. Wa kasirati wa kal mizani ma'dilatan fal qistu min ghairiha fi an-nasi lam yuqam, ka annaha al-hawdu tabyaddu al-wujuhu bihi min al-usati wa qad ja'uhu kal humam. Alqur'ani shi wato shi mizani ne da aka ɗaura komai a kai.
Babu abin da babu shi a cikin Alƙur'ani. Akwai abubuwan da da dama na ci gaba sai yanzu Turawa suke ganowa, sai sun gano sai a ce musu ai Annabi tuni ya bada wannan labarin. Sai sun gano wani kimiyya, sun gano wani ilimi na science mai tsada, sai a ce ai Annabi Muhammadu ya faɗa. Sai an gano wani ilimi na likitanci mai zurfi, sai a ce ai Annabi Muhammadu ya faɗa. Haka kuma ayoyin Allah, hatta masu tashi su tafi sararin samaniya, su je su samu gurare a sama, su ce sun samo, wato sun kai iri a sama, sun yi kaza, sun yi kaza, wanda har a hasashe masana suna cewa nan gaba ɗan adam zai iya samun salahiyan ya rayu a duniyan sama, ya rayu a duniyan sama, ya je wato duniyan watan nan da ake faɗa, ana tsara salahiyan da ɗan adam zai iya rayuwa a wannan duniya. Duk da dai akwai waɗanda suke magana akan wannan, suka ce to ai Allah ya ce ƙasa ne ya halitta wa mutane, shi mutum a ƙasa yake. Mal mar'u illa ibn sarawa law irtaqa ufqa as-sama'i bi sullamin lam yakhlu. Shi mutum minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Shi mutum khalifan Allah ne a doran ƙasa, a doran ƙasa. Saboda haka duk lokacin da ya tashi ya je sama, to salahiyan abin da zai rayu a wannan gurin ba a tanadar masa da shi ba. Amma kuma kullum ilimi samun ƙari ake, ana daɗa samun buɗi, ana daɗa samun abubuwa. Wannan kuma wa fawqa kulli zi ilmin alim, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Dan haka babu mai musanta ilimai mustajiddat na zamani sai jahili, sai kuma wanda bai san hikiman Allah da kuma wato sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da muka takaita shi a cikin littafi. Summa ilaihim, summa ila rabbihim yuhsharun, sannan kuma Allah Ubangiji zai taro su zuwa gare shi, ko summa ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga Ubangijinsu, zuwa ga Ubangijinsu za a taro su ranar gobe kiyama. Wallazina kazzabu bi ayati.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. والذين كذبوا بآياتنا, waɗannan kafirai waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, summun kurame ne, wa bukmun baibaye ne, fi zulumat suna cikin duhu masu yawa, duhun jahilci da duhun shirka da duhun nisa da Allah da duhun saɓan Allah. Fi zulumat suna cikin duhai. Man yasha illahu, wanda Allah ya so, yudlilhu, Allah zai batar da shi. Wa man yasha, wanda Allah ya so kuma, yaj'alhu ala siratin mustaqim, Allah zai saka shi akan tafarki madaidaiciya. Har yanzu dai wannan aya yana nuna mana waɗannan kafirai da suke ƙaryata ayoyin Allah, Allah Ubangiji ne ya kurmantar da su, ya makantar da su. Can suratul Baqara Allah ya faɗa mana summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Aw kasayyibin minas sama'i fihi zulmatin wa ra'dun wa barq. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi. إذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صم بكم عمي, kurame ne, baibaye ne, makafi ne, fahum la yarji'un, ba za su dawo ba har abada, saboda Allah Ubangiji ya riga ya batar da su. To Allah ya ce wannan masu ƙaryata ayoyin, ai masu ƙaryata ayoyin mu su kurame ne, ko sun ji ayoyin ba su ji, wato ku ne kuke ganin suna ji. Wa tarahum yanzuruna ilayk wa hum la yubsirun, gashi nan suna ganin ka amma zuciyarsu a makance yake. Saboda shi dan adam Allah Ubangiji ya halicce shi mataki mataki. Allah ya halicce shi da gangan jiki, sannan Allah ya halicce shi da hankali, sannan Allah ya halicce shi da zuciya. Duk da cewa wasu sun ce da zuciya da hankali duk abu guda ɗaya ne.
Kawai mataki ne. Akwai lokacin da za a kira zuciya da al'aqlu, sannan akwai lokacin da kuma zuciya zai zamo alqalbu. To Allah Ubangiji ya ba wa mutum gaɓoɓi na zahiri, su ne hawas guda biyar ɗin nan: jinsa, ganinsa, ɗanɗanansa, sheƙansa, taɓawansa. Waɗannan abu guda biyar wanda su ne alhawasul kams, wato gaɓoɓi ƙwaya biyar wanda ɗan adam da waɗannan gaɓoɓi yake tabbatar da samuwan abu ko rashin samuwan abu. To sannan hankali shi ma yana da haskensa, akwai shu'a'ul basira, wanda wannan haske na hankali shi kuma zai nuna wa mutum ilimi ta yadda dai na idrakin abubuwa, yana taswir, yana samun nazariyat wanda zai sawwara su ya fitar da hukunci a cikinsu, ya ce kaza kaza ne saboda kaza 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 ne. Wannan duk ayyuka ne na hankali, idraki ne wannan. Sannan akwai kuma abin da zuciya ne take isal zuwa gare shi, take saduwa da wannan abu. Shi kuma zuciya wato shi ma wato matakai ne masu tsawo. Akwai masu wanda suke matakin farko, akwai wanda suke mataki na biyu, akwai wanda suke mataki na uku. Akwai waɗanda zuciyarsu yana tazakkur, akwai wanda zuciyarsu yana shuhudi, akwai wanda zuciyarsu yana fana'i. To kowanne gwargwadon liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa yana yi tafiya ne gwargwadon abin da Allah ya buɗa masa. Shattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alaihi. Almustadillu bihi Arafa alhaqqa li ahlihi fa asbata al-amra min wujudi aslihi, wal istidlalu alaihi min adami al-wusuli ilayhi, wa illa famata gaba hatta yustadalla alaihi, wa mata ba'uda hatta takuna al-asaru hiya allati tuwassilu ilayhi. Zuciyar ita ce, shi yasa duka arufai masana Allah suka je suka kewaye ayyukansu, suka mayar da madakatansu gaba ɗaya shine zuciyar mutum. Bayan sun gyara gaɓoɓin mutum da tuba da kuma komawa zuwa ga Allah da yawan zikirin Allah, to zikirin Allah kuma shi zai sa mutum ya samu taraki zuwa ga almaqamul khafiyya. Wannan almaqamul khafiyya din shine innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To daga nan almaqamul khafiyya, idan mutum ya tafi matakin zuciya, to da yawan zikirin nan zai na samun, wato shi zuciya din kamar midmar ne, kamar doki ne da mutum dai na sukuwa a kai yana tafiya har ya je zuwa ga abin da Allah Ubangiji ya kaddara masa ya sadu da shi na ma'arifa, abin da Allah ya kaddara masa ya sadu da shi na sanin Allah, abin da Allah ya kaddara masa ya sadu da shi na mushahadan Allah da muraqaban Allah da tajalliyatun Allah da sauransu, irin abin da Allah Ubangiji yake yi mazukatan arufai. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-naziruna wa af'idatun tatiru bila janahin ila hadarati rabbil alamin. Zuciyan arufai yana da idan duna. To duk abin da ake yi, idan ka ji ana maganan mutum mutum mutum, ana maganan ainihin ƙwayan mutum, lubbu na mutum, ba ana magana bane akan wannan wato suran da yake na zati, ana magana ne akan zuciyarsa, ana magana ne akan wato ikbalin zuciyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa a cikin hadisin Nu'man ibn Bashir na innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun, a ƙarshe yace wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. A jiki akwai gaban da in ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta lalace duk jiki ya lalace. Wannan gaban shine mene? Shine zuciya. Zuciya. Saboda haka mu roki Allah, Allah Ubangiji ya gyara zuciyarmu. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. In kaji Allah yana ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. To ana maka maganan an samu tazkiyatun nafsi, an dawo rayuwa na zuciya, rayuwa na zuciya. Shi kuma rayuwa na zuciya baya da alaka da ƙwayan ido, bai da alaka da kunne, bai da alaka da ɗanɗano, bai da alaka da hannu. Shi wani abu ne da kai tsaye yana da channel ɗin da yake saduwa da Allah. Shi yasa wani hadisi manzon Allah ya ce ɗaki na bai yalwace ni ba, sama bai yalwace ni ba, Ƙasa bai yalwace ni ba, amma zuciyan bawa na mumini ya yalwace ni. Ma'ana duniya da sama da ƙasa ba abin da zai iya ɗaukan Allah, amma zuciyan waliyin Allah zai iya ɗaukan Allah. Kuma idan zuciyan ya ɗauki Allah, to shine sai sifofinsa su yi talashi, su yi tafani, sai a ce maka yana ji da jin Allah, yana gani da ganin Allah, yana magana da maganan Allah, yana tafiya da tafiyan Allah. Wannan kuma duk yana tabbata cikin hadisin manzon Allah, kai ayan Qur'ani ma, inda annabi yayi jifa, Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kuma a zahiri annabi ne yayi jifa, an yi musafaha da manzon Allah. Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, kuma hannun annabi ne a saman hannun. To wannan fana'i ne, wato duka tasrifin ya zamo cikin tasrifin Allah kawai. Shi yasa wani wajen da aka ji Allah yana ce ya kai bawa na, na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Allah ce bawan sai ce Allah kana rashin lafiya ne bayan kai ka halicci halittu? Sai ce ai wane ne yayi rashin lafiya. To wannan wanan waliyin Allah ne kenan, saboda shi ya rasar ma kansa, saboda shi wanda ya san Allah to bai da samuwa a gaban sanin Allah. Sufofinsa duka sufofin nan na Allah da ake faɗa mana, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Allah yana son mu koma mu yi ado da wannan sufofin, sufofin su zamo mu. Sunan Allah ne ismul jalala, ismul zat, shine sunan da babu wanda zai shiga yayi wato ya zamanto wannan sunan, sai dai yayi ta'alluki li ta'alluq. Amma sauran sifofin Allah bawa zai iya tajalli cikin waɗannan sifofin, kuma sifofin da su iya tajalli cikin bawa gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya bawa bawa na buɗi a matakin arufai. Shi yasa Ibn Ata'illahi Sakandari yake cewa tanawwa'at ajnasul a'mal bi ikhtilafi waridatil ahwal. Ayyuka sun caccanja ne, suna da nau'i nau'i gwargwadon waridatul ahwal. Me waridatul ahwal? Ahwalul lati tanzilu fi qulubi salihin, yanayin da Allah yake saukarwa a cikin zukatan salihai. Kaga mutum yau yana da kamanni kaza wajen ibada, sallan dare, yau ka gan shi ya koma yana azumi. Kamar yadda sai da tuna Aisha ta ce akwai watan da in ya shigo sai mu ga annabi yana azumi har sai mun ce wai ba zai sha ruwa ba ne. Akwai lokacin da kuma in annabi yana bacci sai mun ce a annabi ya kwana biyu kuma na bacci. Wani lokaci kuma mu ga annabi na sallah har sai mun ce annabi kan sallan nan kan ba zai huta ba ne. To wannan duka ahwal ne na at-tahqiqu fi maqamatil inzal, abubuwan da Allah Ubangiji yake saukarwa a cikin zukata ne. Shi yasa mutum ya roƙi Allah, Allah Ubangiji ya haskaka zuciyansa da hasken imani, da hasken ma'arifa, da hasken yaƙini, zuciyarsa ta samu dawamul ikbali ala Allah, ko da yaushe tana fuskantar Allah. Idan zuciya ko da yaushe tana fuskantar Allah, to kalla ma kaga sai dai illal lamam da ka shiga cikin allazina yajtanibuna kaba'ira lismi wal fawahisha illa lamam, sabila da dawamul huduri wal muraqabati ma Allah ta'ala. To Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayati, wanda suka karyata ayoyin, summun wa bukmun fi zulumat, kurame ne kuma bebaye ne, suna cikin duhu. Man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya so Allah zai batar da shi. Wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda Allah ya so kuma zai tabbatar da shi akan tafarki madaidaiciya. Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Shiriya shiriya ne na Allah ne, babu wanda ya isa shiryar da wani sai Allah. Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nuru tahdi biha man tasha. Shiriya na Allah ne. Duk yanda kake so mutane su fahimci wa'azi su gane, in dai ba Allah ne ya sa shiriya a zuciyarsu, wallahi ba za su gane ba. Za su toge akan halakansu, su toge akan batansu. Allah ya kare mu. Na'am.
قل رأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله ثم أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. الله يقول قل أرأيتكم وقل أرأيتكم a wani ƙira'a. Ka faɗa musu ya Rasulallahi, ku dubi kanku abin mamaki. In atakum azabullahi, Idan azaban Allah ya zo muku, aw atatkumus sa'atu, ko alkiyama ta zo muku, a ghayra Allahi tad'un, yanzu da ku kira wani Allah? Da ku kira dodannun Lata da Uzza da Manata? Da ku kira Yagusa da Ya'uqa da Nasara? Anya kai, ba haka ba ne. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, yanzu ku abun mamakin ku, idan da azaba zai zo muku, da ku kira wanda ba Allah ba? In kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne. Me Allah ya faɗa a gaba?
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Bal iyyahu tad'un fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha wa tansawna ma tushrikun. Allah ce bal iyyahu tad'un, ba haka ba ne, Allah za ku kira. Duk yadda kaga mutum yana kekashewa, yana da rashin imani, ya ƙi yayi imani da Allah, in bala'i ta ritsa shi yanzu sai ka ji yana ce Allah, Allah, Allah. Yanzu har waɗanda ake kama su suna kidnapping ɗin mutane, suna kashe mutane, in aka kama su suka ji azaba sai su ce a roƙa musu shiriya, su yanzu kaza, su yanzu kaza. Ko a kama wani ya kashe wani sai ya ce Allah. Ko a kama haka dai, duk yanda mutum ya kashe, man lam yuqbil ala Allah bi mulaqafatil ihsani qida ilayhi bi salasilil imtihani. Ko ka bi Allah lafiya lafiya, ko kuma jarrabawa ya sa dole ka zo ka tabbatar da samuwan Allah. Saboda haka ya kamata kawai ka bi Allah ne dan shi Allah ne. Ka bi Allah dan ya saukar maka da ni'imomi, ka bi Allah dan ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza. In kuma ka kekashe zuciyanka ka ki ka bi Allah, to jarrabawa ne sarƙoƙin su da a ɗauro ka da su, sai ka zo da kanka kana kiran Allah. Kuma a lokacin kuma Allah ba zai amsa maka ba. Ah, yaushe zai amsa maka? Kai ma baka amsa masa ba. Ya ce fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ni ma su amsa mun, sai dai rahaman Allah. Kataba ala nafsihi rahma, ya rubuta rahma ma kansa. A ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, ko ya ibna adam law ataitani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Da a ce za ka yi laifi kowane iri ne, ka zo ka nemi gafara na, sai na gafarta maka. Gafartu laka wala ubali, sai na gafarta maka, babu damuwa. Amma kuma mafi yawa wanda Allah Ubangiji ya kulla zuciyarsu ga barin shari'a, in sun zo lokacin da za su kira Allah, ba zai bar su ma su kira shi ba, sai lokacin da ma ko sun kira ba za a amsan ba. Ba ga Fir'auna ba, bai kira Allah ba? Ya kira Allah, duk da akwai wani hadisi dan an ce kafin ya kira Allah sai da ya yi ta kiran Musa, ya Musa ka taimaka mun, ya Musa dan zumunci, ya Musa dan kaza. Da ya ga haikan ta zo gargara, ran ta riga ta zo nan da ta fita, sai ya ce la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Na yi imani da to lokacin kuma Allah ya ce idan dai har rai ta riga ta zo gargara, to shikenan an riga an rufe ƙofar tuba. Allah bai bar shi ba. Allah yake cewa ai da a ce ya kira ni so ɗaya kamar yadda ya yi ta kiran Musa, ni kuwa da na ansa masa, da na gafarta masa. Saboda Allah shine mafi tausayin ga bayinsa, mafi jin kai ga bayinsa. Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. A ga lokaci yayi, sauran lokacin tambaya, to za mu ba mazakin faida Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya sa mana albarka kuma ya mana addu'a. Ko kalmomi ɗaya to shi kenan. To Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana soyayya ga manzon Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ya ba mu zuciyarmu tsoronsa, ya kare mu daga fajirci da saba masa. Allah ya saka mu cikin masu tamassuke da igiyan manzon Allah, masu tamassuke da igiyan waliyan Allah. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Ya Allah, duk abin da zai nisanta mu da kai, Allah ka nisanta mu da shi. Ya Allah, duk abin da zai tsayar da mu a kofan bayanka, ya Allah ka kawar da shi. Allah ka wadatar da mu da kai ga barin waninka. Ya Allah ka ba mu kyautanka wanda ba mai karewa ba. Ka azurta mu da arzikinka daga taskan da baya karewa. Inna hadha la rizquna Ma lahu min nafad. Allah ya saka mu cikin yantattun watan Ramadan. Duk masu buƙata Allah ya biya musu. Allahumma yassir lana umurana ma'a ar-rahati liqulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina, wa dumis ala wujuhi a'da'ina wamsakum ala makanatihim fala yastadi'una al-mudiyya wala al-maji'a ilaina. Maulan mu Shaykh Tahiru, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa nisan kwana, Allah ya kara masa karama, Allah ya nuna masa abin da yake so cikin ƴaƴansa da muridansa da almajiransa. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma as-salatil fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.